Wani abu wanda mutane ke cikin san doka ne ba, amma wanda an kaudo rahoto ɗaya har rahoto biyu har rahoto uku bai gyara ba, ya ci gaba da yin abubuwa wanda ke tsamma dan shi na shugaba ne a wurin yi shi, to ya kamata a ce waɗannan mutane an kai su gaban koti. Kuma akwai wanda ba su riƙo mukami na gwamnati, ya kamata a sabke su. Tunda yau bai cancanta ba a ce har shugaban majalisa har ministori ba su san ya kamata su ajiye bayani bisa dukiya da gare su.
To za mu sanya muku wannan cikakken rahoto na ɗan uwa abokin aiki domin dai ku ji gaskiyar abin da yake faruwa a dangane da yadda ake ci gaba da samun sace kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa a daidai wannan lokaci. Idan kuka duba sosai za ku ga wani hoto da yake saman wannan bidiyo, kuma idan kun lura sosai za ku ga hoto ne na mazagayi, wato wurin ba haya kenan. Ko shakka babu wannan wurin ba haya da kuke gani an gina shi kuma sabo ne aka gina shi, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka tayar da hankalin al'ummar wannan ƙasa a daidai wannan lokaci. Wanda ko shakka babu tun bayan da hoton wannan wurin ba haya ya bayyana da kuma irin bayanan da suka bayyana a dangane da shi, ko shakka babu za a iya cewa al'ummar ko a ce hankalin al'ummar wannan ƙasa ya tashi, kuma hankalin wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na wannan ƙasa ya tashi. Shi dai wannan wurin ba haya da kuke kallo an yi imani da cewa an gina shi ne akan kuɗi kimanin miliyan 41 sefa. Wannan wurin ba haya da kuke gani guda ɗaya an yi imani cewa an gina shi ne akan kuɗi miliyan 41 sefa, wanda wasu jami'an gwamnati aka ba su kwangila akan su je su yi gine-gine, kuma shi wannan wurin ba haya yana ɗaya daga cikin wuraren da aka ba su su je su gina, wanda kuma an zare kuɗaɗe daga asusun gwamnati an ba su, wanda kuma aka tabbatar da cewa shi wannan wurin ba haya sun ba da shi a rubuce cewa sun gina shi akan miliyan 41 sefa, wanda wasu suke ganin ko shakka ba hankali ma ba zai ɗauki wannan a magana tasu ba, wanda a ce wasu wannan baya rasa nasaba da yanda ake ci gaba da samun a sace kuɗaɗen al'umma da kuma almundahana da kuma aringizo da ake ci gaba da samu a dangane da wasu manya-manyan kwangiloli da ake bayarwa a cikin wannan ƙasa. To kamar yadda kuka ji na kawo muku wannan bayani daki-daki ɗaya bayan ɗaya, ko shakka babu wannan batu yana ci gaba da haifar da cece-kuce tare da tayar da hankalin wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa. Kuma tuni wasu dai suka fara kira ga shi shugaba Bazoum da ya tashi tsaye ya yi dukkanin mai yiwuwa domin yaƙi da wannan al'ada ta ci da hanci da rashawa, ta sace kuɗaɗen al'umma da kuma babakere da rubda ciki akan kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kamar yadda kuka ji na gaya muku wannan hoto da kuke gani akan saman wannan bidiyo, su wanda aka ba wannan kwangila sun tabbatar da cewa sun gina wannan shi wurin bahaya akan kuɗi kimanin miliyan 41 sefa, wanda ko shakka babu hakan ya tayar da hankalin al'umma. To ga dai wannan cikakken rahoto zan sa muku na ɗan uwa abokin aiki domin dai ku ji cikakken bayani da kuma inda aka kwana a dangane da wasu a badakaloli da aka samu da waɗansu mutane suka sassace kuɗin al'umma, wasu kuma suka yi arin gizo a wasu kwangiloli da aka ba su domin su aiwatar, suka nuna cewa sun yi wannan kwangila akan wasu maƙudan kuɗaɗe, wanda kuma da aka je aka binkita abin ba haka yake ba. Kamar yadda kuka gani su ma wannan sun kawo abin a rubuce ko kuma a ce an ba su abin a rubuce, amma kuma a zahirin gaskiya ba su je sun yi aikin ba idan kuka duba sosai, wanda su sun bayyana cewa akan miliyan 41 sefa aka gina wannan a wurin bahaya, wanda yake kuma ko shakka babu kamar yadda kuka ji mun gaya muku masu sauraro, hankali ba zai ɗau wannan lissafi ba. Akwai kuma sauran badakaloli sosai da aka samu. To amma dai ga wannan rahoto ku ji daga bakin al'ummar ƙasa, ku ji daga bakin waɗansu mahukunta, sannan kuma ku ji daga bakin su kansu ƙungiyoyin fararen hula da ma kuma 'yan gwagwarmaya a cikin wannan ƙasa ya suke gani a dangane da wannan batu.
Kan alamu da 'yan magana ke cewa wanda ya nisa baya jin kira, inda a wurare da dama rahoton ya nuna cewa an tafka ta'asa fiye da zato, sannan wasu manyan masu mukamai na gwamnati da ta kamata su bayyana abubuwan da suka mallaka a gaban kotu sun yi kememe ba tare da sun yi biyayya ga doka ba. Na Yusa Djimrao, kusa ne a ƙungiyar farar hula ta MPCR.
Akwai wani abu wanda mutane ke cikin bosan doka ne ba. Amma wanda an kaudo rahoto ɗaya har rahoto biyu har rahoto uku bai gyara ba, ya ci gaba da yin abubuwa wanda ke tsamma dan shi na shugaba ne a wurin yi shi, to ya kamata a ce waɗannan mutane an kai su gaban koti. Kuma akwai wanda ba su riƙo mukami na gwamnati, ya kamata a sabke su. Tunda yau bai cancanta ba a ce har shugaban majalisa har ministori ba su san ya kamata su ajiye bayani bisa dukiya da gare su.
A baya da 'yan ƙungiyar Tournons La Page na daga cikin 'yan ƙungiyoyin fararen hula da suka fuskanci ɗauri a gidan kaso bisa jajircewarsu ta ganin an hukunta waɗanda ake tuhuma da wasoso da dukiyar ƙasa. Kuma a wannan karo ma, a cewar Maikoul Zodi, shugaban ƙungiyar ta Tournons La Page, lokaci ya yi fada 'yan ƙasa za su gani a ƙasa kan batun hukunta masu wawure dukiyar ƙasa da ma cin hanci.
Kowane shekara in Cour des comptes ya hiddo wannan takardar, za a gani laihuka da yake hodi, amma mutane ba su nan canja yadda ake aiki da kuɗin kasa, babu hukunci da ake nan yi. Shi ma shugaban kasan ai yake ba sani ba sabo. Kaman wannan abin da aka yi wajen Ministère de la Défense, muka ta gungurma, har yanzu babu wanda aka kama. Yanzu kuma ga sunan ga Cour des comptes ya hiddo takarda, kuma ba mu gani wanda za a kama. In ba dai kai ƙaramin hali ne ko kana cikin ƙaramin parti hakan ga a gewaye sai a kama ka.
Da yake magana kan wannan batu, Bana Ibrahim, wani mai sharhi kan harkokin siyasa kuma masanin dokokin shari'a, ya ce ya kyauta fa shugaban ƙasar ta Nijar ya yi ƙoƙarin kaucewa fadawa wani tarko da zai sa a kasa yarda da zancen shi na cewa ba sani ba sabo zai yi, alhali wasu na ganin cewa akwai zaɓinta a cikin lamarin.
Kenan yau in shugaba Bazoum yana son ya gwada ma 'yan Nijar lalle niyan nan da ya ɗauka na ganin cewa handamar kuɗin Nijar ba a yi sha zamna lahiya, yau kotun bincike ta ba shi dama ya gwada ma 'yan Nijar lalle ba sani ba sabon nan da yake cewa abu ne da ke a zuciyan shi.
Sai dai da yake magana kan wannan batu, Sahanin Muhammadu, jami'in hulɗa da jama'a a jam'iyyar PNDS Tarayya da shugaban ƙasa Bazoum ya fito a cikinta, ya ce lalle ne batun da shugaban ƙasa ya faɗi na ba sani ba sabo gaskiya ne.
Ba laifi ba ne 'yan ƙasa su riƙa toho albarkacin bakin su, kuma kamar yadda ya faɗi, yana neman 'yan horar hula da duk wani ɗan ƙasa wanda ya ga abubuwa wanda ba daidai ba a shaida mai, kuma in Allah so zai ɗauka matakai a kai.
Abin jira gani dai shine ta inda shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Mohamed zai bullowa wannan lamari.